Da ƙarfi ya janyo ta ta faɗa ga jikinsa, ya daka mata duka a ɗuwawunta tare da matsa su lokaci ɗaya. "Ash, Daddy," ta faɗa in seduction tare da janye boxer ɗin da ke tare da shi. Zabgaggiyar burarsa ta harbo iska da kanta ya yi jawur tana rausayawa. Nadiya ta cafke ta ƙaƙam, ta shiga tsotsa tana gurnani kamar ta raba ta da mai ita, a sanda hannayenta biyu suke murza kan nonuwansa ta sama. Nan da nan ta rikita shi, ya soma juya ido yana kukan daɗi. "Nadia, Nadia, I love you. Nadia, za ki kashe ni." Ko ɗago kai bata yi ba, ta duƙufa da ci masa bura. Nan fa maziyyi ya dinga ambaliya. Saminu ya janyo ta ya kifa ta, ya yage panty ɗinta tare da ɗaga brasiyanta sama, jajayen nonuwanta da already sun kumbura suka riƙa sheƙi da tambula suna kallon Saminu. Ya duƙa ya shiga bata tsotso ga gindinta a sanda hannayensa ke riƙe da ƙafafunta gagam. Sha yake ma farjinta irin shan da yara suke ma lollipop. Ba ta furta komai sai "Ash, Daddy, I love you, Daddy." Tana riƙe da nonuwanta tana matsa su da sun kumbura tanƙam. Saminu ya duƙa da aiki ya ci gaba da tsotsar mata farjinta, salo na zura dogon harshensa can ciki ya caccaka ya lasa, yayin da a hankali take juya ɗuwawun nata. Hakan yake ba harshensa dama da duk wani lungu da saƙo yake shiga da kyau ya lasa mata shi. "Daddy, zan haukace, oh my God, I can't wait." Ta janyo burarsa ta turmutsa ga durinta, numfashinta ya yi sama da ƙarfi da ya cika harabar ɗakin gaba ɗaya. Saminu ya janyo ta kusa, ya haɗa ƙafafunta wuri ɗaya, ya ɗaga su sama, sannan ya ɗan gicciye da su gefe, ya zamana ramin farjinta ya bayyana. Ya saita idonsa cikin nata ya riƙa tura mata burarsa, jinta take har ta wuya, kayan cikinta kuwa tuni sun rikice, back to back take amsa da sauri da ƙarfi cikin salo na mazan da suka san aiki, suka san ya ake ba ma mace daɗi. Wani kalan kukan akuya ta riƙa saki bata sani ba a sanda yake ragargazar durinta. Sun ɗauki lokaci yana kaita yana baro ta, tsammaninta zai kawo, sai ta ga ya sauke ƙafafun ya kifa ta ta baya. Ya haye ta ta baya tare da sauke mata nauyin jikinsa, amma ba duka ba. Ya damƙo wuyanta ta baya, ya saita bakinsa da nata, ya ɗan miƙar da jikinta kaɗan, sannan ya sake tarmutsa burarsa ya ci gaba da aiki. Ji ta yi numfashinta na neman fita, don fa a yanzu kan ba ta tunanin za ta iya ɗaukar wannan ni'imar. Sai a yanzu ta soma fahimtar ya daɗin namiji yake. Bata gama komai ba, za dai ta gani. Ta ƙara tsine ma ɗan daudin mijinta da bai iya komai ba sai cika baki.